Inda so da yarda akwai hujja. Na ji na ku saurara ku ji na wani ma domin kusan akwai hujja ta ‘yan uwana. Taho, taho, taho kusan akwai hujja. Na ji na ki saurara kin ji na wani ma domin kisan akwai hujja ta ‘yar uwata. Taho, taho domin kisan akwai hujja. Rayuwa idan hujja tana da rauni a daina tsantseni. Rayuwa da taimuni gami da kamari a dama ko hauni. Rayuwa da imani idan akwai hujja a daina ban kwana. Na ji na ku saurara kun ji na wani ma domin kusan akwai hujja ta ‘yan uwana. Taho, taho, taho kusan akwai hujja.
Dala abin da idan ka je ka tabbatar da cewa ka kammala abin da ya kai ka, kana kammala kuma ka dawo. Ka ji ko?
In Allah ne na zuwa zan in na kammala Allah da zuwa nan ba zama zan yi ba.
To ni dai kar ka mance da saƙona, na san ka da mantuwa.
Wani sako ko?
Turaruka na mana.
To nawa za ki bayar?
Yau kuma kai da iyalinka za a ji kanku.
Oh, ina so ta gane cewa ni ma dan fara bani girma.
Haka ne.
Ok, ya ni zan tafi amma ya magana.
Karka da mu za ka ji alert.
Shikenan. Sai na dawo.
Yau kai masa ka
Anti, bye bye.
Allah
Direba yana jiran ka.
Batula? Batula! Au, zama ma kika kina danne dannen waya? Waye zai mana girkin? Karbi, karɓi, karɓi blender nan. Maza ki je ki samu kayan miya, ki zuba ki markaɗa ki mana girki. Ke! Zo! Ba ni wayan nan. Ba ni wayan kin gama kiya zo kiya karɓa. Ba ni nace, ba kiya ji na? In kin gama kiya zo kiya karɓa. Sha sha sha.
Na gama, Umma.
Ya yi daidai, Allah ya bada lada.
To, wayana ina so zan ɗan tura ma Samira wani saƙo.
Oh, sai ka ce na ƙwace miki wayar gaba ɗaya. Wayar ki na nan kan gado, ki je ki ɗauka. Sai dai fa na kashe miki ita.
Umma, kin kashe? Kin kashe gida.
Ah, Batulu kenan. Allah ya kai ni ranar aurenta. In ga 'yan jikokinta da 'ya'ya da jikoki. In ga yadda wani irin kulawa za ta ba su. To shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Batula, kin ji Alhaji ba zai dawo gida ba. Aiki ya mai yawa. Ki je ki rufe gida don bacci nake ji, ni ma so nake in je in kwanta.
To amma Umma, waya na inda kika ce kin aje ni ban gane ba. Na je na ta dube dube na ban gane ina kika ce kin aje ba.
Na ce miki ban kaɗan matashi.
Me kuma ban kaɗan matashi?
Ƙarƙashin fulanki.
Tuntuni ki ce mu ƙarƙashin fulo na ban shawara na jira.
Ke, zo. Kin san dai ni ba 'yan Maiduguri ba ce. Mahaifinki ne ɗan Maiduguri. Ni haifaffiyar Kano ce. Kin ga ko dole ne in iya Hausa. Kuma tun kina ƙarama nake koya miki Hausan nan kin kasa rikewa. Batula ke. Kiɗe.
Oh. Mohad, ka ɗauka mana. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, Mohan. Allah ya huci zuciyar da nake da yaƙinin na ɓata mata a bisa abin da ya fi ƙarfina kuma ya fi ƙarfin hukuncina. Ka yi haƙuri Mohan, ba burina ba ne yi maka laifi tun kafin na ɗora idanuwana a kanka. Wallahi Momina ce ta amshi wayana Bisa wani dalili na daban. Da haka ina neman afuwarka akan haka, domin na tabbata fushi kai da ni ka kashe min waya jiya da daddare. Ka yi haƙuri, idan ka amince da uzurina, ka rubuto min adres ɗin inda ka sauka. Da yardan Allah zan zo na same ka don na sake roƙon gafaranka. Bisalam, daga Batula M. Abubakar, babbar ƙawarka.
Ina maraba da dukkanin neman gafararki. Kuma dama burin mutum idan an ɓata masa rai, to a gane an ɓata masa rai. Don hakan shine daidai. Na gode, kuma za ki iya samu na a farin gidan nan na bayan bankin First Bank. Jabir A. Abdullahi.
Umma, na yi kyau?
Batula, ina za ki haka da sassafe? Kin taɓa kwalliya kamar mai shirin zuwa gidan biki.
Wallahi Sumayya ce ta yi min waya da safe ta ce result ɗinmu ya fito, shine nake so mu je mu duba da sassafe ko.
Shine kike ta wannan saurin? Sai ka ce mai shirin zuwa karɓar takardar shiga gidan aljanna?
To ai kin ga lecturers ɗin ne suka ce mu je da sassafe mu duba yafi.
To shikenan. Allah ya kiyaye, sai kun dawo. Yau dai kin fito a babbar ya asali.
Ah, na yi kyau.
Ai, kyau.
Kuma sai na dawo.
To Allah ya kiyaye. Ya wato, kilewa
Eh, inda so da yarda akwai hujja.
Alhamdulillah, da duk da lafiya. Ya Kano da Anti Bahijja? Yawwa, ba ni ita, antina ta kaina. Lafiya kalau antina, wallahi ni ma na san da haka. Ah, haba anti, dan Allah tuba nake. Gaskiya ni a bar ni ma da kaina. Amin antina ta kaina, na gode. Hello? Ina ina? Kin gane su ne? Ok, to ina zuwa minti ɗaya.
Eh, inda so da yarda akwai hujja.
Ok, ina zuwa. Gashi na hango ki daga sama, bari sauko. Zuwa ki ruwa? Zuwa miki.
Godiya nake.
To Hajiya Kamshi. Sannu da zuwa. Ya su mama?
Suna da lafiya. Wallahi ka lafiya.
Masha Allah.
Kafin in fara cewa komai, zan so in nemi gafaranka akan abin da ya faru jiya da daddare.
Ba sai ki nemi gafara ta ba. Domin irin tarbar da ne miki ya ci a ce kin fahimci na yafe miki laifin da kike zaton kin yi.
Duk da haka, kai aka yi ma laifi, ya Zama dole in nemi gafaranka.
Idan da wanda ya cancanci a nemi gafararsa to ke ce, domin ni ban cancanta ki nemi gafara na gare ni ba.
Na gode, Mohad. Na yi matuƙar mamakin ganin ka a garinmu yau a zahiri. Lallai ka cika alƙawari.
Na yi alƙawarin zan cika duk wani alƙawari da na ɗaukar miki domin na tabbatar da muhimmancin ki a cikin zuciyata.
Haka ne. Idan ba za ka damu ba, akwai wasu tambayoyi da nake so na yi maka.
A shirye nake da ki min kowace irin tambaya. Bismillah.
Na ji na ki saurara kin ji na wani ma, domin ki san akwai hujja ta yar uwata. Taho taho domin ki san akwai hujja. Rayuwa idan hujja tana da rauni a daina tsantseni.
To na gode. Tambayar farko ita ce, ya mutum yake ji idan ya hangi hasken wata a lokacin da ta hasko?
Yakan ji nishaɗi a cikin ransa da son kasancewa a cikin wannan yanayin kasancewa ta har abada.
To idan mutum ya kasance ya samu wani saƙo mai mahimmanci a cikin rayuwarsa, wani irin farin ciki ke tsintar kansa da shi?
Farin ciki ne mutum yake ji a ransa wanda ba shi da misalin kwatancewa.
Wani dare ne mafi soyuwa ga kowane ɗan adam?
Daren farko na auren fari da ɗan adam ya yi.
Idan ka hangi abinka a hannun sarki mai adalci, wani irin mataki za ka ɗauka?
Na san zai iya bani saboda ƙarfin adalcin shi.
Alhamdulillah, na samu abin da nake buƙatar ji daga gare ka.
Yau da muka yi waɗannan kalaman naki.
Ina sauraron ka.
Tambaya ta ta farko shine, wani irin daɗi kika ji a cikin ranki yayin da kika fara gani na a karan farko?
Kana bi na bashin wannan tambayar. Mu je na gaba.
Shikenan. Wani irin ƙamshi kika shaka a jikina?
Kaman ƙamshin ƙasa yayin da ruwan sama ta farko ta dake ta.
Idan hakan ta kasance, wani irin nishaɗi kike tunanin zan ji a cikin zuciyata?
Kaman sarki ne a cikin kayan almajirai.
Na tabbata abin da ke cikin ranki shine a cikin raina. Don haka na sadaukar da rayuwata don inganta rayuwarki. Batula, ina son ki tun da na fara ganin hotunanki a Facebook. Ki yi shiru. Ko ba haka karatun yake ba?
Na ji na ku saurara kun ji na wani ma, domin kusan akwai hujja ta ‘yan uwana. Taho, taho, taho kusan akwai hujja. Na ji na ki saurara kin ji na wani ma, domin ki san akwai hujja ta ‘yar uwata. Taho, taho domin ki san akwai.
Eh, ina jin ka yaya. Kawai ba haka za a yi ba yaya. Ka ɗauki takardun nan ka je airport ka yanki tiket da kanka kawai ka zo ka kawo mana su. Saboda in ba haka ba wallahi za mu yi asara a kamfanin nan dan na ga an gayyaci kamfanin ne ka da yawa a gurin nan. Sannu da zuwa yaya. Ya ka bar wata Belgium?
To lafiyar ta lau, amma fa da ƙyar ta bani na tafi.
Ai na san adana wayan sashi zanin mahaukaciya.
Ka je kamfanin nan kuwa?
Eh, tun da na je sau ɗaya dai ban sake zuwa ba. Amma tun da ka zo da kanka sai ka shirya gobe idan Allah ya kai maka jin dama ni akwai inda nake so in je.
To, akwai inda za ka? Ma'ana da zuwa haka yi aboki na a cikin garin.
Babban aboki ma kuwa. Shi ne abokin da zai tallafi rayuwata har ƙarshen rayuwata.
To, kai, cewa za ka yi soyayya ka ba?
To ya zan yi?
Na yi haka ne domin na fita daga tsokanar da kuke min kai na.
Wato kana tunanin cewa kai haka za mu daina? Shi kenan kai mu gani.
A shi dama jaki ai sai dai a yi masa goron gudu ba dai a yi masa goron ɗaukar kaya.
Shi ma kuma doki sai dai a mai gurin ɗaukar kaya amma ba na gudu ba.
Haka ne.
Ka san abin zai faru? Za ka ɗauke da kai ni gurin ta. In duba in ƙare mata kallo, idan ta yi in ba ta pass mark, idan kuma ba ta yi ba F9.
Shikenan, za mu ji za ka ganta, kuma wallahi na tabbata ba za ka ce ba ta yi ba dan tafi wannan tsohon mata ta ta gidan.
Kana za ta duk duniya nan akwai mata da aka haɗa da wannan tawa.
Shikenan, za mu ji za ka ganta ai, kuma na san har kyauta sai ka mun wallahi.
Kaga kai fa kawai kayi zurfi ne, kayi nisa, shine kake ta zuba.
Shikenan, ai za mu ji za ka ganta ai. Shikenan. Ita ce ko.
Salamu alaikum, sannun ku da zuwa.
Yau sannu da zuwa. Na san ba sai na miki wani dogon jawabi da kin kalle wannan nake san cewa dan uwana ne, yayana ne. To?
Ƙwarai kuwa, gashi kama ya nuna, sai dai shi baya tara suma kaman ka.
Haba. In ta riga shi sai ka ce wani mutumin da ko kuma ɗan rawa?
Haka ne. To mu shiga daga ciki, sannun ku.
Ah, dama ina hanya ne wallahi. Na ce da ya kamata mu tsaya ya gabatar da ni gurin ki mu gaisa. Yanzu ma na ganin zan yi sallama da kuɗi zan wuce.
Okay.
Idan ka kammala ka same ni, ya kamata zan samu mutanen office.
To shikenan ya kamata.
Sai
A dawo lafiya, sai an
Sai na zo.
Ka ga yayanka ba ruwan shi. Ba shi da surutu kamar yadda kake faɗa. Shiru shiru da shi.
Kai, wallahi ni ma yau na yi mamaki. Amma dai yayana wallahi masifaffen surutu gare shi.
To amma me yasa ya min haka? Daga zuwa sai tafiya? Sai ka ce an yi masa wani abu?
A'a Batula, wallahi wallahi ba haka ba ne. Akwai abin da ya kashi garin nan. To shine abin yake a cikin ransa, in ba ya je a wata hankalinsa ba zai kwanta ba. Kuma daman ai ba kowane mutum ba ne in ya zo bakunta yake sakin baki ya ta surutu. Kin gane ai.
Sa Alhaji Jabiru. Iyayen soyayya sai za ka baro ka?
Wallahi ka dai gani. Dan yanzu ma da kyar na nema kuwa ta taimaka ta rabu da ni, dan sai da ne mata ƙarya. Ta ce mata wasu takardu zan karɓo maka a wajen wani kada ya tashi.
Gaskiya kana jin daɗi. Yawwa, dama akwai magana da nake so mu yi da kai tun da zaman jiran ka nake.
To ai ga na zo, sai mu yi ko?
Mai gida ne da zai kira ni a waya yake gaya min cewa magana admission ɗin naka an samu. Har ma tura ai visa taka. Da kai da 'yansa za ku tafi kamar ran Talatan Allah kai.
Kai, amma ya na ji daɗi wallahi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kuma bar zumunci. To amma ya za a yi da maganar Batula?
Ah, magana Batula ai haƙuri za ka yi ka ajiye, saboda ka san ba za ka haɗa hannun hagu da dama ba lokaci ɗaya. Ko ba haka ba?
Eh, haka ne. Allah zan je da mata bayani, na san ma za ta haƙura Allah ya ta haɗin nan.
Ba da amma ko matsala zan yi wa iyayen ka magana.
Baka yi soya su ɗan abinci ba ne? Za ka bari wake.
Ai kuwa yi musu magana.
To shi kenan, bari
Kuma na bacci kamar shi kenan.
Amma haka ya kai sai ka ƙoshi da kuka. Kada ta bai ta ce mu ya za a yi na mijinta ba ba shi abinci ba. Me ma kake so? Idan na bayan taɓa yin girki? Ki haƙuri, zan yi tafiyan nan ne ba don komai ba sai don kanmu. A duk lokacin da na dawo za mu zama da ke ne har abada.
Yanzu Jabir, akan karatu za ka rabu da ni? Za ka tafi ka bar ni a cikin kuncin da ban san yankewarsa ba. Ka yi min adalci kenan? Ba ni da abin da nake burin kasancewa da shi da ya wuce ka. Kai ne farin ganin da yake haske. Kai ne nake son kasancewa tare da shi. Yanzu ka tafi ka bar ni, ka min adalci kenan? Ya kake so zuciya ta ta ji? Kana so in kasance cikin makantar da babu magani ne? Ko ko in yawaita zubar da hawaye?
Kada ki fatan yin makantar zuciya, domin ba shi da wani alfanu a zuciyar ya mace kamar ki.
Ki haƙuri.
Ina son san da ke cewa zan ƙara aure.
Aure kawai?
Eh.
Akwai laifin da na maka da ba za ka iya yafe mini ba ne?
Ko kaɗan, kawai kamawa ta yi zan yi aure.
Shikenan. Allah sa albarka. Ina amaryar take?
Batula ce, tana Maiduguri.
Batula ba. To ai Batula ɗaya na sani wanda Jabir zai aura.
Ita fa.
Lallai idan kai haka ka cika butulmaci amana wanda bai san muhimmancin amana ba. Ka mance kai ya ba wa amana kuma za ka ci amana? To idan ko haka ka ce za ka yi, zamana da kai yana fuskantar barazana, ba zan iya rayuwa da kai ba haka.
To yake so iyayenta su matsa lamba kan za su aure da ita, ni kuma sai ka ce akan shi ya rasa ko ni in rasa, wanda ce ɗaya daga cikin ya samu. Kuma ni ko da wani ƙorafi zai yi ko ba zai ji daɗi ba, dole ya haƙura saboda ni zuciyata tana so.
Tun daga wannan lokacin shi ne ya samu dama neman aurenta, wanda ni kuma ba zan iya cin amanar Jabir ba, shi ne sanadiyar rabuwana da shi.
Ƙarya take wallahi. Kar ku yarda abin ƙarya ne.
Ya mai girma mai shari'a, ni ma shaida ne. In dai har kotu za ta bani dama, ni ma zan bayyana abin da na sani.
Sani, da kai za a haɗa baki a yi min shaida?
Mun kasance abokai tsakanina da Jabir, kuma abokan shawara ne tsakanina da shi. Kasancewar haka, Buhari ya ƙudiri niyyar auren Batula.
To Sani, wato na kira ka ne akan wata buƙata ta da nake da ita. Ka san Batula 'yar Maiduguri?
Eh, na san Batula, ai budurwa abokina ce.
Yawwa. Wato na kira ka ne saboda ina da wata buƙata da nake so ka aiwatar min akan.
Wannan wace irin buƙata kake nema daga gare ni?
Ina so ka je ka same ta ne, ka tsara ta. Ka nuna mata cewa ta amince da ni in aure ta.
Subhanallah. Yaya Buhari, wannan wace irin magana ce? Baka tsoron ɗimbin zunuban da zaka ɗiba kuwa?
Babu wannan magana. Ai ceto rayuwarta za a yi. Saboda iyayenta sun matsa lamba akan lalle lalle sai ta yi aure. Kuma kaga shi Jabir baya. Yanzu a maimakon a ce za a yi mata auren dole domin na ji mahaifin yana ambatan haka. Ai gwanda ne ya aure ta ko kuwa?
Gaskiya ba zan iya.
Kaga. Buɗe kunnen ka ji harka. Idan ka je kai min wannan aikin, ina tabbatar maka da cewa ni kuma zan baka kuɗaɗe masu kauri yadda za ka sha shagalinka.
Ni kuɗi ba a gabana suke ba, domin ko ba zan yi abin da zan zo in shiga ciki ba.
Kaga. Yaya alheri zai bi ka cikin ɗaki amma kuma karɓa ture shi, haka ake yi?
Wannan alkhairin ƙona ne zai yi.
To ba a dai gaggawa yanke hukunci, ka zauna ka yi nazari tukun.
Ya yi amfani da kuɗi don ya bi duk wata hanya da zai yi don ya samu auren Batula, har sanda iyayenta suka yarda da aurensu.
Malam Buhari, abin da suka faɗa haka ne, gaskiya ne, ko kana da ja a kai, ko kuma lauyan yana da wata hujja da zai kare ka bisa zargi?
Babu, ya mai girma mai shari'a.
Alhamdulillah, wannan ita ce muka kawo ƙarshen shari'ar da ake tsakanin Buhari da ƙaninsa Jabir a bisa zarginsa da ake na kashe matarsa da kuma yarsa. Kotu ta yanke hukunci kamar haka.
Ta wanke Jabir daga zargin da ake masa, kuma ta ba da umarni da jami'an lafiya da su ci gaba da kula da shi. Haka zalika, kotu ta yanke wa Buhari hukuncin wata 8 a gidan yari da aiki mai tsanani saboda cutar da ɗan uwansa da ya yi, a sanadiyar haka ya rasa hankalinsa. Wannan hukunci kuma babu tara.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta agunka, karkace na yi maka laifi, ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance, ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni? Kina zaton kina da hujja. Sawun giwa take na raƙumi kai kasaita, abin gani abin sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna, ashe kina da hujja.
Na baka duka kulawa sosai iya iyawata, sai gashi wannan ya zo.
Lalakar ki furta wannan zancen jarumata, sallama nai kika amsa min. Ku je ku yi zaman ku amana ku yi riƙewa, abin da zan faɗa an ci amana da hujja.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta agunka, karkace na yi maka laifi, ina da hujja.
Mai nema bai rasa ba, ni ma zan tafi nema, kila in dacewa.
Lalakar ka ga laifina, na baka amana ka kasa rikewa.
Wayyo kanina, mai nema bai rasawa, ba na cutarwa.
Ka tafi ka bar ni ka manta, me za ka ce min? Ashe komai na yi yau ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance, ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni? Kina zaton kina da hujja.
Nema nake ta yi, ina ne za na je, ko ina na je ba mai kula da ni.
Da akwai sarƙaƙiya a lamarin nan kiji, komai za na ce ki yarda da ni. Kasa salama a ranka ɗan uwa, idan zaka tambaye ni yau ina da hujja. An cuce ni, an nisa da ni, an raba ni da wacce nake so a rayuwa. Akasi aka samu, kar kai fushi da ni, ba wai na yi ba ne domin ɓata rayuwa.
Haba haba ɗan uwa, ne za ka ce min? Komai ma idan na yo yau ina da hujja.
Tsawon giwa take na raƙumi kai kasaita, abun gani abun sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna, ashe kina da hujja. Ranar farin ciki ranar kuka, rana ta ƙarshe miyo ban kwana. Yaya za miyo sai dai miyi kuka, ba ni mantawa da wannan rana. Ku bar faɗa ku bar yin kuka, kar in taya ku, ku zo mu je mu zauna ku ji zance da hujja.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta agunka, karkace na yi maka laifi, ina da hujja.
Sha'awa na ba karata, taho mu je mu zauna, ashe kina da hujja.
Karkace na yi maka laifi, ina da hujja.
Me za ki ce da ni? Kina zaton kina da hujja. So mu je mu zauna, ashe kina da hujja.
Eh, inda so da yarda akwai hujja. Yaushe ƙarni zai canja? Ni nawa ƙarnin akwai hujja. Launin fari ne ko koja, na daina taku na ba sa ja. Munin hali da akwai rauni, in zuci an gina soyayya.